Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu. Kun dai jin da muka karanto muku wasu 'yan kaɗai daga cikin labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda suka ɗauki hankalin 'yan Najeriya, wanda kuma daga bisani muka je muka ɗan nishaɗantu a cikin shirin, kuma muna fatan an nishaɗantu da wa'innan faifai na bidiyo kuma an ƙayatu. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga rukuni na ƙarshe a cikin shirin kenan, wato tattaunawa da babban bako kenan, inda maudu'inmu na yau za mu duba akan shin sauya fasalin naira da kuma karancinta zai iya shafar zaɓen shekarar 2023 mai karatowa, wanda a tare da mu akwai Hassan Ibrahim ɗan gida, mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, kuma da shi ne za mu tattauna a cikin wannan shiri. To Hauwa, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa, Fati.
To barkanka da shigowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye.
Barka da shigowa.
Sannunku.
Na fatan an iso lafiya, ga hayaniyan kan hanya, ga rashin kuɗi.
Ga hold up.
Ai, ka san Malama Hauwa ita yanzu gaba ɗaya gaisuwarta ta sauya, idan ta ga mutum sai ta ce ya hayaniyan Najeriya.
Kowa na fushi. Gaba ɗaya.
Da yake gaisuwar yanzu duk ta canza, kuma mun ma dai ci sa da bata ce da Allah kana da cash da ma transfer ba.
Wancan wannan ita ce kalmar da
Dan gaskiya sai zai ba mu cash mu mishi transfer.
Ita ce kalmar yanzu. Eh, ce a kana da cash.
Wai kamar zolaya ce yanzu ka haɗu da mutum ka ce mai kana da cash. Wai kamar ka zolaye shi ne.
Jiya ma bakonmu da ya iso yana a Fati ina gajiya, na ce ya akwai cash ne?
Ni yanzu gaban danga 1000 har na manta.
Kai.
Yau da safe nake cewa tunani yaushe wallas kika riƙe kuɗi dai na kanki kika ce
Wallahi har na manta. Wallahi gaban
To kin ga gaba ɗaya da an mai da mu talaka muna zaman zaman mu na
gashi. Dole.
An mai da mu marowata, saboda wanda yanzu ga almajiri akan hanya kana so ka bashi sadaka ba za ka iya ba saboda baka da cash.
ƙarfi da yaji. Wallahi ba hali.
So kana so ka yi taimako ba zai yi ba saboda wannan rashin cash din.
Gaskiya.
To Allah ya kiyaye. Bari mu je ga maudu'in mu. Abinda za mu duba, idan ka duba zaka ga sauya fasalin naira ya jawo kururuwa da kuma rikici a ƙasar, wanda idan ka duba za a iya cewa gaba ɗaya Najeriya ma yanzu ta jirkice, wanda duka an saki duk matsalolin ma an koma kan batun sauya wannan kuɗi. Sannan kuma bayan sauyin sai zamana cewa kuɗin ya yi ƙaranci. Sannan kuma bayan ya yi ƙaranci sai zamana cewa an saka wa'adi na daina karɓan tsofaffi, wanda gaba ɗaya sai zamana cewa abin ya rikita komai, ya hargitsa ƙasar. Idan ka duba za ka ga ajiya akwai gwamnonin arewa guda uku, akwai na Mal Nasiru El Rufai daga jihar Kaduna, akwai gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, sai kuma gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, wanda suka maka gwamnatin tarayya a kotu saboda fasalin sauya wannan kuɗi, wanda har suka yi bayanai a ciki, wanda suka duba sashen kaza da kaza da kaza, wanda bai ba da dama a yi wasu abubuwan ba akan wannan sauyin da fasalin.
Na Kogi.
Sannan kuma akwai labarin da muka duba a yau, akwai wasu jam'iyyun siyasa har kusan guda 10 wanda suke.
Goma sha uku.
To ina ga muna da ɗan matsalar na'ura, bari mu je hutu, muka da masu kallon mu kuɗan dakace mu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 0703728.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa, kuma muna fatan za a gafarce mu a dan yi mana afuwa, mun dan samu matsala ne ta na'ura wanda kuma muka je muka dan gyara ta. To barkamu da dawowa.
Barka da
Yau wato idan ka duba da duka wa'innan abubuwan da suke faruwa, shin kana ganin wannan sauya fasalin naira zai iya shafar zaɓen shekarar 2023 wanda yake karatowa, wanda idan ka duba za ka ga yanzu duka wasu kwanaki ne ma 'yan kalilan suka rage, wanda kuma har yanzu ba a ma sha wannan matsalar ba? Kuma in ka duba za ka ga 'yan Najeriya su hankalinsu ma gaba ɗaya ya karkata ne akan ma maganar sauyin wannan fasalin kuɗi, ba ma ta zaɓen suke ba. Ya kake kallon?
To masha Allah. Idan kika duba, Hajiya Fatima, shi canjin kuɗi dama yana ɗaya daga cikin tsarin ita dokar Babban Bankin Najeriya. Wato idan kika duba a sashi na 20 na ita wannan dokar ta babban banki, tana magana ne akan cewa shugaban Babban Bankin Najeriya zai iya neman sahalewa wajen shugaban ƙasa domin ya ba shi damar ya canja fasalin kuɗi.
To, kin ga ashe kenan abin yana cikin doka, wanda kuma da abin da yake cikin doka a kowane lokaci za ka iya tsammata shi cewa zai zo. Sai dai amma a ƙarƙashin dokar ta 20 ta wannan sashi na 20 din ya ce a bada reasonable notice. Wato reasonable notice shine a bada isasshen lokaci wanda misali kuɗin nan za su iya, idan an sa, za su iya shigowa cikin jama'a su yi yawo, ba kuma tare da cewa an daina karɓar wancan tsofaffin ba. Wancan tsofaffin za a ci gaba da amfani da su, amma daga lokacin da suka shiga banki ba za su ƙara fatowa cikin al'umma ba, sai a riƙe su. Sannan kuma wannan reasonable notice ɗin da za a bayar shi zai ba da dama a ce kuɗin sun zagaya sun je ko ina a faɗin ƙasar da aka canja wannan kuɗin. To, shi idan kuma kika duba kamar misali ta fuskar zaɓen 2023, ni daga ɓangare na sai in ce abin yayi daidai, saboda dalili a canja fasalin kuɗin nan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen daƙile makuɗin zaɓe da ake yi, musamman waɗansu mutane waɗanda ba san 'yancin kansu, waɗanda sukan iya zuwa sai da ƙuri'unsu yayin da aka zo zaɓe. To, wannan rashin cash ɗin a hannu zai yi tasiri matuƙar gaske wajen hana wannan abin. Kuma idan kika duba, muna cikin wata ƙasa ce wadda duk irin wahala da talaka ya sha, to a rana ɗaya akan 500 za ka iya canja masa ra'ayi.
To amma idan ka duba, kana ganin kamar rashin cash din shi zai hana magudin zaɓe? Idan ka duba za ka ga ƙarancin naira, ai ana ganin cewa masu magudin zaɓen ne da suke kwashe kuɗin. Ta ya ake ganin cewa a tanan kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, a ɓangare guda dai inda za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kamar yadda na faɗa miki ɗazu, mutane da yawa akan canja masa ra'ayi da kuɗi. Akwai mutumin da yanzu idan ka je ka same shi akan layi, daga gida ya tsaro abin da zai yi, yana zuwa idan ka ɗauki 1000 ka bashi, zai iya canja ra'ayinsa. Sannan kuma su ɗin waɗanda ake tunanin sun mallaki kuɗaɗen, su ma kansu yanzu wahala suke sha. Waɗanda ake tunani, tunda ko shekaran jiya na ji gwamnan Kaduna yana magana, daga yanayin yadda ka ga yana magana ka san cewa abin ya taɓa shi, tunda ba don komai ba, abubuwa nawa ne suka faru a ƙasar nan wanda ni ban taɓa ji ya fito ya zo ya yi magana ba. Garinsa yana ɗaya daga cikin garin da ake sace mutane a Najeriya, shine number one. Amma tun da ake yin waɗannan abubuwan ban taɓa ji ba ko kuma ban taɓa gani ba ya fito. So ɗaya na taɓa gani ya fito ya nuna alhini, an shiga daji da shi da sauransu. Daga wannan kuma ban ƙara ganin wani abu ba.
Kana ganin ba faɗan talaka yake ba kenan, faɗan kansa yake?
Ba Faɗan talaka yake yi ba. Lokacin da ASUU ta tafi hutu har wata 9 tana yajin aiki, Malam Nasiru El-Rufai ma cewa no work no pay, abin da ya faɗa kenan. A matsayinsa na gwamna kuma yana da ƙarfin faɗa a ƙasar nan, yana da damar da zai iya zuwa ya samu shugaban ƙasa ya magana da shi akan yadda za a sassauto da ma kuɗin makaranta da aka ƙara. Amma shi su ne 'yan gaba gaban cewa idan mutum ba zai biya ba ya ma daina zuwa makarantar.
'Yan gani kashe
Yan gani kashe ni. So haka ni duk gwamnonin nan da suke ta fitowa suna wasu maganganu akan wai za su kai CBN ƙara akan waye waye da suna yi ne dan kansu, saboda suna ganin cewa abin ya fara taba su ne ta fuskar zaɓe yana karatowa, kuma babu waɗannan kuɗin da za a iya amfani da su. Domin idan ma suna da hanyar da za su samu kuɗin, EFCC ta sa ido sosai akan ganin shige da ficen kuɗin da waɗanda suke karɓa da kuma waɗanda suke kaiwa ɗin. To ni ina ganin kawai suna yi wa kansu faɗa ne, saboda suna ganin cewa kamar abin yanzu ya ma kuma wuce kan talaka ya dawo kansu.
To amma ta inda ake ganin zai iya yi wa zaɓen shi tasgaro, idan ka duba za ka gani yanzu talaka fa ba ta zaɓen yake ba. Talaka kawai ta ya zai samu kuɗin kuma ta ya zai ci abinci yake.
Ya kashe.
In ka duba za ka ga dai an ajiye maganar wani campaign da wani maganar wani ya za a yi a yi zaɓe da sauransu. Shin baka ganin zai zo a kai gejin da za a ce ranar zaɓe mutane ba su samu damar fitowa ba, duk da cewa an jiyo wasu 'yan takarkari kamar shi kan shi Bola Ahmed Tinubu yana cewa duk wa'ina abubuwan da aka kirkira kawai ana yi ne don a mishi zagon ƙasa, don a sama mishi matsala a takararsa da yake yi da kuma zaɓen shi? Shin ya kake kallon wannan?
Ni ina ganin, Hajiya Fatima, yanzu ne ma right time da ya kamata talaka ya fito ya yi zaɓe, saboda dalili idan gani kake Kwarai kuwa.
A wannan wahalar? To ai bai da kuɗin motar da zai tafi kuɗin zaɓen.
Idan
Idan hankalin shi fa zuwa wani abu daban.
Kafa zai tafi. In kuma gidanku da mota hawa ba mai a mota.
Ni yanzu idan ni yanzu idan ni ne ƙauyen mu yana cikin wani ƙauye wanda sai na tafiya kilomita 5 zan je in yi zaɓe, zan tashi tun da asuba in tafi a ƙasa, saboda dama ta zo min wacce ina da damar da zan canja abin da nake so ya shugabance ni a yanzu.
Ta ya za a yi a tafi zaɓen?
Tunda mutane suna korafi ne akan cewa sun zaɓi shugabanni marasa tausayi waɗanda suke wahalar da su ta fuskar abubuwa na yau da kullum. To yanzu lokaci ya zo wanda talaka zai tashi da kansa ya je canja abin da yake mulkarsa. Idan ka ce misali zaka kwanta a gida saboda an canja naira, babu kuɗin da zaka je ka hau mota ka tafi inda zaka je da sauransu, to wannan Ka ƙara linke kanka, domin waɗanda da suke mulkar taka suna baka wahala, kila su za su ƙara dawowa. Tun daga lokacin da aka zo wajen zaɓe a ga babu mutane da yawa ba su zo ba, za a yi amfani da duk abin da za a yi domin waɗanda suke kai ɗin su ci gaba da yi.
Tun da ka kawo wannan maganar
Mutane ma cewa suke yi ko dukansu ɗaya ne, ba su ma san wanne za su zaɓa a ciki ba, saboda haka kawai gwara ma kawai a yi zaɓen yadda suke so.
Kuma wannan wato duk lokacin da kake tunanin cewa ai ba za a ce gabaki ɗaya ba a cikinsu babu nagari, dukkaninsu a cikin 'yan takarkarin nan babu wanda bai riƙe wani mukami na siyasa ba, mun gani a ƙasar nan. Idan kika duba, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fara daga House of Reps har ya zama deputy speaker, daga NATO ya gwamnan Kano sau biyu, ya zama sanata, ya zama minista.
Duk dai sun riƙe mukamai.
Duk sun riƙe mukamai, kuma dukkaninsu ko an ga irin rawar da ya taka. To ya rage zaɓi ga talaka yanzu ya zauna ya auna su su ukun nan ko kuma su su hudun a cikin ga su duba su ga cewa a cikin su wane ne yake kusa kusa da talaka, sannan wane ne kuma ba wani talaka wata gudunmawa a rayuwa wadda idan yanzu ya samu wannan dama zai dora daga abin da ya a baya.
To amma ganin suna iya sanjawa?
ai tun da ka kawo wannan maganar,
Nam?
Baka ganin kamar suna iya sanjawa, duk da an san rawan da suka taka a baya, ana ganin idan suka hau wani rawan zai sake sanjawa?
Ai kamar abin da na faɗa miki a baya shine, idan kika auna su a sikeli ga baki ɗayansu, za ki kalli cewa akwai bambanci, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. Kuma in salon mulki ne, za a ce wane ya fara daga gwamna, lokacin da yana gwamna na farko ya yi kaza, ya ƙara zama gwamna na biyu ya yi kaza, ya zama minista ya yi kaza, kuma wannan halin nasa bai canja daga yadda yake ba. Shi fa mai mulki abu uku yake buƙata. Na farko dai ka zama kana da tsoron Allah, sannan na biyu kuma ka zama kana magana ɗaya. Duk mai mulkin da yake magana biyu to ba zai taba zama mutumin kirki ba, domin dalili yanzu nan zai ce insha Allah gobe za a biya kuɗin JAMB, kuma ba zai biya ba.
Sannan kuma aran shi ya san ba biyan.
Sannan kuma abu na uku shine mai mulki ya zama cewa babu umarnin wani wanda yake karɓa, shi ba yaron kowa ba ne ba. In dai ya tsinci kansa a cikin wayannan halayen guda uku, to insha Allah muna kyautata masa zaton cewa al'umma za su amfane shi. So sai su auna su ga cewa a cikin waɗannan mutanen guda huɗu wane ne wanda yake da irin wannan halayyar. In dai suka sami irin wannan halayyar, to shine wanda ya cancanta su zaɓa.
To idan ka duba za ka ga maganar da ake 'yan Najeriya, wanda ana ga kamar yanzu duk jikinsu ya sanyi, wanda kai kana ganin a yanzu ne ya kamata a ce ɗan Najeriya ya fito ya yi zaɓe. Amma da yawa suna koke, suna cewa mafi akasari abin da suke zaɓen ma ba shi ake ba su ba, duba da yanzu wata ƙura ma da ta ƙara tasowa a jihar Yobe. Idan ka duba za ka ga wanda ake ta faman kai komo da kai ruwa rana da dawowa akan wata kujera ta tsakanin shi Bashir Machina kenan da kuma Sanata Ahmad Lawan. So idan ka duba za ka ga daga wannan ma wasu 'yan Najeriya za ka ga duk da dama wasu da yawa sun sare, sun ce su abin da suke zaɓa ba shi ake ba su ba. Shin kana ganin wannan baya ɗaya daga cikin abin da yake sa ma gaba ɗaya wasu sai ka ga sun naɗa kafafu a gida ma ba sa fita su?
Wato Hajiya Fatima, wannan abu da ya faru a jihar Yobe wato babban abin kunya ne ga shari'ar Najeriya, saboda ba don komai ba yanzu har alkalai, wasu daga cikin alkalai sun yi lalace wadda suna ganin gaskiya za su iya danne ta su mai gurbinta da ƙarya.
Kuma an ka duba za ka ga wasu ƙwararrun 'yan siyasa ma sun fito suna cewa wai an yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye.
An mata karan tsaye, bayan kuma su alƙalan nan suna ɗaya daga cikin waɗanda muke sa ran samun rahama daga wajensu a dai Najeriya a yanzu.
Lallai kan samun rahama.
Eh, samun rahama daga wajen, saboda ba dan komai ba shugabannin gurɓatattu ne. Su waɗanda suke kula da tsaro ɗin gurɓatattu ne. To me yasa su daga wajensu ba za mu samu sauƙi ba, su waɗannan alƙalan? Idan kika duba daga cikin alƙalan guda biyu ma su ba su yarda da hukuncin da aka yi ɗin ba. Guda uku ne suka yarda da hukuncin, saboda dama tun can INEC ta ce baya cikin jerin 'yan takara. Kuma tun farko INEC ta riga ma ta cire sunansa daga cikin waɗanda suke yin takara a wannan Yobe ta Arewa din. Amma alƙalan nan ko da me aka yi amfani da su aka je aka murɗe, aka ɗauki mandate ɗin wani aka ɗauka aka ba Ahmad Lawan. Yanzu hukunci ya rage ga mutanen Yobe ta Arewa su yanke masa hukunci a siyasance Ahmad Lawan, tunda ba shi suka zaɓa ba. Ba shi suka zaɓa ba, aka je kotu aka yi amfani da ƙarfin giyan mulki aka murɗe aka bashi. To ni ina kira ga mutanen Yobe ta Arewa su duk abin da suka san za su yi in yi ta Baba Buhari saraka su Su me ake cewa?
Su kasa, su raka,
Su kasa, su kasa, su tsare. Ni na mamanta kalma saboda an azabtar da mu da ita. Su kasa, su tsare, su raka, sannan kuma su jira, su kare abin su da suke nema, domin mutumin nan shekara 23 yana majalisa, daga bayanan da ake ji abubuwa ne marasa daɗi. Ba yadda za a ce kai shekara 23 a majalisa wai kuma a nuna an gaji da kai a lokaci ɗaya. Inda a ce kana yin abubuwan kirki,
Ya ma yi yawa.
Ya yi yawa.
Inda a ce kana yin abubuwan kirki, wallahi mutanen su za su ƙara endorsing ɗinka, endorsing da kansu.
Ka wuce.
Ka wuce.
Ka wuce.
Kuma ni yanzu idan na shekara 18 ina mulki, ai haƙura zan koma gida na huta, in ci gaba da istighfari.
Wasu suna 24 ma ai.
Abin sai ka ce Kamar sarauta.
Wasu na da 24. Kamar sarauta, sai ka ce an gada.
Za su tafi da shi gidansu.
To kuma irin waɗannan abubuwan za ki ga mafi akasari waɗanda suka daɗe akan kujera na ba abin da suka amfana wa da mutane.
Tabbas.
Sai dai in kika duba girman plaza wuri a ce ta wane ce, sai ga ba bakin ciki muke da in sun samu ba, amma dai a rayuwa ka gina mutum da wata rana ko mutuwa kai zai maka addu'a.
Sosai da sosai.
Ko kuma ko kana da rai din ma zai waiwaya ya ce, "Allah sarki, wane shi ya inganta rayuwata, ba zan taɓa mantawa da shi ba."
Ai ko sun yi ana tunanin sun sauya, mutane suna buƙatan canji idan kika kula, don ba kullum ba ne zaka zauna ka ce sai wanan nan dai dole, ka gwada wani ma ka gani ko yaya.
Gaskiya. In aka canza din watakila za a samu sauƙi. To kwana 10 ake magana, ko in ce 10 ga wata ake magana cewa za a daina ansa wannan tsofaffin kuɗi.
Kamar sun kara da 7.
Kuma
17 ba?
To, To, ko ma sha 20 ne, idan ka duba za ka ga a wannan rikita-rikitan da kake kana ganin nan da 17 ga
Ya koma 17 ga watan.
17
watan nan za a iya shawo kan wannan matsalar da ake ciki, duk da dai mun ga hukumar EFCC ta fito ta fara bazuwa, tana shiga, ana ganin daga inda matsalolin suke, wanda dama ita ake jira a ga ta yi motsi, wanda in ka duba tun a farkon dan kai kawo da kai koman zaka ga ta dan yi shiru, bata motsa ta yi wani hoɓɓasa ba, wanda yanzu mutane sun fara murna, wanda har ta fara shiga cikin wasu bankuna, tana zakulo wasu manajojin bankin ma da aka kama da ɓoye wasu kuɗaɗe wanda suke siyarwa. Shin kana ganin still a wannan 17 za a iya tackling, za a iya shawo kan wannan matsalar?
Wato jiya na shiga wani banki a Central Area, sai nake ganin cewa ana ba da 5,000 5,000, kuma 5,000 5,000 ɗin da aka gana ma sai a tattaro maka in naira biyar biyar, sai ka zo da buhu kawai sai ka kwashi. Wato akwai sababbin kuɗin nan.
Naira biyar biyar?
Naira biyar biyar ko hamsin hamsin. Wato sababbin kuɗin nan, kamar da CBN ta faɗa ɗin, za mu iya yadda. Kin san ba kowane lokaci ba ne, Hajiya Fatima, za ka yi wa mutum hukunci ka ce ba shi da kirki. Ya kamata idan aka zo wata gaba ka tabbatar mutum ya yi abu na gaskiya sai ka faɗa. Kamar da CBN ɗin ta faɗa, kuma ga alamu ta ce ta saki 4 biliyan naira wa bankuna. Kuma in kika duba mun ga bidiyoyi da yawa cewa an je an ɗauka akwai wannan sababbin kuɗaɗen a cikin bankuna. Amma abin da ake zargi shine 'yan siyasa ne suka haɗa kai da waɗannan mutanen domin su yi wannan manajojin bankunan domin su riƙe kuɗin, saboda idan zaɓe ya zo a sakan musu wannan kuɗin su yi amfani da shi wajen siyan mutane.
Don gashi ana cewa ma wai hukumar ta jam'iyyar PDP ko tana zargin Tinubu da APC kan ɓoye sabbin kuɗi don sayan ƙuri'u.
Da PDP da APC ƙwarai sama ce take dukan ta ƙasa, domin kamar kakanni ne da jikoki, dan juma ne da dan jimmai. To duk wani abu abokanan cin mushe ne tare sai kulla abubuwansu.
Duk uban ɗaya ne.
Yawa, duk uban ɗaya ne, ko wacce kowa da tashi. Sai da duk waɗannan mutanen da yake gani suna da alaka sosai da manajojin bankuna na wasu ma bankunan nasu ne, wasu kuma building din ne ma nasu suka ba da haya. To ta za in je in ba gina gidana in ba da shi haya kawai in zo in ci kamar gobe in ce to ina da bako da Allah zan kaka ce ba zan kawo ba.
Har gida ma za a kawo maka.
Har gida ma za a zo a kawo maka.
Da matsala.
To saboda haka wato tsarin canja kuɗin Najeriya ne ba abu policy din da ya dace ba. Inda abu policy din da ya dace, wallahi mutane ba za su sha wahala ba. Kamata ya ce kafin Emefiele ya fara zuwa wajen shugaban kasa ya same shi da magana cewa wannan design din na naira, kamata ya ce an samar da isassun bankuna a karkara da kuma cikin birane. Hajiya Fatima, in kika duba yanzu duk girman ƙasar nan da take da mutum miliyan 200, bankunan da ake da su duka ba su fi guda 5,000 ba da wani abu.
Ai ban katse ba, idan ka duba za ka ga matsalar ba ma a ƙarancin banki ba ne, wannan deadline din da aka bayar da shi ne rikita komai.
In ba kuma maganar
Da an ce wa mutane za a ci gaba da amsan tsohon kuɗi a hankali a janye shi, to nake ga za a samu sauƙi. To sai aka sa mutane duk suka tattara kuɗaɗen da suke da shi ko kuwa suka je suka baka ganin wannan shine ya
Kin san kamar magana da muka yi na baya a cikin watan doka ta sashi na 20 dokar CBN din ta ce a ba da reasonable notice. Wancan reasonable notice din alkalai ne kaɗai za su iya zuwa su fayyace shi, domin ba dan komai ba reasonable notice da za a iya baki, Fatima, ba lallai ba ne daidai da ni na wani yadda nake so. Sai aka ce to alkalai za a iya zama da su su faɗi menene takamaiman irin lokacin da za a iya bayarwa. Sai aka ce akalla wata 6.
To ni na tabbata da a ce daga lokacin da aka fara magana na an ce an ba da wata 6, amma kuma wannan wata 6n da aka bayar, kuɗinka wannan da kake da su tsofaffin ka ci gaba da kashe su, amma idan suka ba hannunka sun tafi kenan, ba za su ƙara dawo maka ba.
Komai zai Ai ta janye su.
Ko daloli da muke gani, za ki ga cewa dala kala biyu ce.
Eh, haka.
Yau akwai wanda za ki ga hoton Queen Elizabeth, akwai wanda za ki ga hoton wannan sabon sarki.
Kuma duk ana amfani da su.
Yau kuma duk ana amfani da su. A ƙasashen da suka ci gaba da sauransu, za ki ga kuɗaɗen su kala biyu ne. Za ki ga cewa duk ba su da irin waɗannan, kuma sama da shekara 30 da canja wannan kuɗin. To amma me yasa mu Najeriya a cikin wata 6 ko kuma a wata 3 ake tunanin cewa lokaci ɗaya kuɗin za su ɓace?
Ake son kawai ya ɓata?
Bayan kuma kuɗin nan mun sani cewa da masu kuɗi da 'yan siyasa ma sun riƙe kuɗin, sun daɗe da riƙe su a hannunsu, wasu har sun yi hunhuna, wasu sun yi ruma, sun yi abin nan da sauransu.
Ba zai yiwu ba.
Kai jama'a. Maimakon duk su kira musu raba.
Yanzu daga ɗan wannan lokacin Daga ɗan wannan lokacin da aka sa zuwa yanzu, kuɗin da aka dawo da su cikin banki naira tiriliyan 2 ne aka dawo da su.
To an raba ma miya za a yi da su?
Dama kuɗin tiriliyan 3 ne da wani abu suke yawo a cikin jama'a. To yanzu an dawo da tiriliyan 2.
Kaɗan ma suka rage.
Kaɗan ma suka rage kafin a dawo da sauran.
Kamar ma an ba bankuna ya azan wa'adin kuɗin da za su kawo ko kafin watannin nan da aka ba su su ya ƙare.
Ya ƙare ba. So iya kuɗin da aka da su kenan, wannan tiriliyan 2 ɗin. Dama kuma tiriliyan 3 da biliyan 30 da wani abu ne suke yawo.
Shi ake yawo. Oh.
So kin ga kenan za a ce an dan samu ci gaba. Sai dai amma fa wannan tsarin da aka shigo da shi, ina so mutane su gane cewa yana da alfanu ta hanyoyi da dama. Alfanun da yake da shi shine ko irin wannan harkar garkuwa da mutane da ake din na a ji a ɗibi kuɗi a buhu a je a kai cikin daji, wannan shirin da aka kawo zai daƙile wancan abin da yake faruwa.
Haka.
Sannan kuma zai daƙile yawan sace-sace. Sai ka je masallaci kana sallah, aljihunka ya tudu, wani yana kallo kawai jira yake a idar da sallah ya zara ma hannu a cikin aljihu. Yanzu dole zaka dinga yawo baka da kuɗi a aljihunka. Kuma da a ce an kawo tsari irin na e naira ɗin da mutane sun karɓe shi sosai da sosai, ko me ka je yi zaka iya amfani da e naira ɗinka domin ka biya.
Haka ne.
Don ni yanzu rabon da ga 1000 da inda ba a hannun wani ba hannun manta. Amma kuma haka nake rayuwa ta kullum.
To, Allah ya kyauta.
Sai dai abin da ba zan ji daɗi ba shine na saba alkhairi, na saba in ga wani in taimaka ma, yanzu ba zan iya ba.
Haka ne.
Saboda ba za ka ga almajiri akan titi ka ce ba na account number ka ba.
Sadaka, eh.
Wani ma yanzu ba shi da account.
Madalla, lokaci ya harare mu, muna godiya da wannan tattaunawa.
Mun gode, lokaci ya gabato. Mun gode sosai.
Akwai abubuwa da yawa to amma ba yanda muka iya, lokacin ne ba shi da yawa.
Dole za mu katse ka.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance wanda ta zo muku kai tsaye, kuma muna fatan da an ji daɗin kasancewa da mu, wanda kuma duka-duka a nan za mu gargare shirin. A madadin bakon namu Hassan Ibrahim ɗan gida da kuma ni Fatima Abdullahi Nuhu tare da abokiyar aiki
Hauwa Aliyu Balsa, da fatan za ku kasance da mu gobe da misalin ƙarfe 8 don jin abubuwan da muke ɗauke da shi. A yanzu kan mun ce muku sai an jima.